Hajiya Laila Dogon Yaro, 'yar gwagwarmaya kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa Jam'iyyar Matan Arewa, mutuniyar kirki ce da ta mallaki gidan marayu wanda take taimakawa marasa ƙarfi. Tana 'yar shekara 13 aka yi mata aure, lokacin tana makarantar sakandire, sai dai auren ya mutu, inda ta auri mijinta na biyu Ambasada MBG Dogon Yaro, wanda a nan ne ta samo sunan Dogon Yaro. Ta riƙe shugabar Majalisar Ƙungiyoyin Mata reshen Kaduna daga 1985 zuwa 1993. A shekarar ne kuma ta zama shugabar majalisar har zuwa 1995. 'Yar rajin kare haƙƙin mata ce, musamman manyan mata a Najeriya, inda ta jajirce don ganin an baiwa mata gurbi a sha'anin mulki a Najeriya da ilimin boko. A shekarar 1998, Hajiya Laila Dogon Yaro ta kafa ƙungiyarta mai suna Zauren Ra'ayin Mata Shugabanni, wato Women's Opinion Leaders Forum, WOLF. A shekarar 1995, Sarkin Gumel Alhaji Ahmad Muhammad Sani ya naɗa ta sarautar Garkuwar Garki. Wannan ne ya sa ta zama mace ta farko a arewacin Najeriya da aka naɗa sarautar gargajiya. A shekarar 2001 Shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya ba ta lambar girma ta OON. Mahaifinta ɗan ƙasar Siriya ne, mahaifiyarta kuma Bafulatana. An haife ta a Haɗeja, wacce take jihar Jigawa a yanzu. Hajiya Laila Dogon Yaro ta rasu a asibitin Aminu Kano ranar 28 ga watan Afrilun 2011.